Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 53. Kina ji na ko? Ki dage da addu'a. Ki bi dare ki nafila ki roki Allah ya ba su haƙuri gaba ɗayansu, kuma ya sa a daina yawo da magana. Ke kanki ma ki roki yafiyar Ubangiji, don wallahi wannan abin da kika yi laifi ne a wajen Allah mai girma. Kina ji na ko? Eh, zan yi. Yauwa, kin ga jibi ne. Ki dage yau ki bi dare Allah ya saukar musu da haƙuri. Insha Allah ba za a shiga kotun nan ba. Insha Allah. Sai kuma ki kiyaye gaba. Komai ƙiyayyarka da mutum, ba komai kake jifansa da shi ba. Ka faɗa alkhairi ko ka yi shiru. Suka yi sallama suka aje wayar. Ta aje wayar akan madubi ta ƙarasa ta zauna a gefen gado kamar wadda aka jefar. Hawaye suka ƙara ƙwace mata, ta ɗora hannu a ka. Yanzu kowa ma laifinta yake gani, amma gaskiya Balaraba ta cuce ta. To ko dai yaya Umman ce ta yaɗa zancen? Kai, amma yaya Umma ai bata san kowa a unguwan nan ba. Da haka dole sai dai Balaraba. Ina ma bata furta wannan magana ba. A yadda ta zata daga wannan magana Abba zai juya momi baya. Amma yanzu fata take a ce mafarki take yi, wanda za ta farka yanzu nan. Fata take a ce bata yi wannan zancen ba, wani kuskuren aka samu. Ko da Abba ya dawo daga kasuwa wajen Sauda ya fara wucewa, dan da ita ce da kwana. Yadda ya amsa sanin da zuwan da ta yi masa, ya sa ta gane bai huce ba, da haka ta shiga taitayinta. Bayan ya gama shirya ya fita daga ɗakin, ta riga ta shirya abinci akan dining. Da haka kai tsaye wuce ya zauna don cin abinci. Take ta tashi ta wuce ɗaki saboda ba ta son wata hira ma ta haɗa su, da yanzu ta fara tsoron abin da zai gaya mata. Shi kaɗai ya ci abincinsa har ya gama, sai yara da suke masa hira. Yana gama ya fice ya shiga wajen momi. A falo ya same su ita da yaran, da haka nan shi ma ya zauna. Suka ɗan taɓa hira. Jama'a kaɗan wajen ƙarfe 10 ya dubi Ahmad, ya ce gobe fa ƙannenka za su koma makaranta. Sun gaya maka ko? Na sani Abba. Ya masa sai da safe ya wuce wajen Sauda. Shi kaɗai ya kwana a ɗakin, don ita yanzu tsoronsa take. Da dai ta gama abin da take yi, sai kawai ta rufe ɗaki ta yi kwanciyarta a tsakiyar yaranta. Haka ya kwana shi kaɗai ba tare da ya yi wani baccin kirki ba. Yanzu kamar shi, a ce matansa biyu suna shari'a a kotu? Kuma idan fa hukunci za a yanke, sai an yi wa matarsa bulala a gaban mutane. Idan kuma ya tuna laifinta da yadda Rabin ta gaya masa zancen yana yawo a unguwa, sai ya ji kamar ya yi bindiga saboda takaici. Yana so ya gaya Baraka, amma yana tsoron kar Baraka ta tunzura masa momi. Ba zai gaya yaya Munzali ko ya Shafa ba, saboda ba so yake a yi mata dole ba ko a yi mata faɗa. Su kuma ya tabbatar sai sun yi mata faɗa. Ya gyara kwanciyarsa a karo na ba iyaka. Da Baffa yana nan ne, ya san yanzu wata magana ake ba wannan ba. Ya rasa wanda zai gaya wannan magana. Ko bai samu mafita ba, ta rage nauyin da take masa a ƙirji. Haka ya kwana juyi da tunani ba tare da ya samu wata mafita ba. Ita ma Saudan haka ta kwana tana juyi saboda tunanin gobe ce kawai ranar da ta rage mata. Idan ba a yi sulhu ba, to tabbas sai dai fa ta haƙura ta karɓi bulalan nan, domin ba ta da wata hujja da za ta yi amfani da ita ta kare kanta. Gashi ita ko tunanin ta ɗauki lauyan ma ba ta yi ba, don idan ta ɗauke shi ba ta da kuɗin da za ta biya lauya. Sai wajen 3 dare, sannan ta tana da magana da yaya Maryama ta faɗa mata, da haka ta tashi ta ɗauro alwala ta fara sallah. Yanayin damuwar da Abba ya shiga saboda ƙaran nan, ya sa yaran suka fara tunanin zai sa momi ta janye. Da haka ranar Litinin, Ahmad yana shiga ofis ya ɗauki waya ya kira Anti Baraka. Bayan ya sanar da ita abin da yake faruwa, ji ta yi kamar a mafarki. Ta ce, ka san ko jiya mun yi waya da momin, amma bata gaya min ba? Wallahi anti kin san halinta, ina jin dai Anti Shafa ta sani. Shi ne Abban ya ce ta janye? A'a, ba kai tsaye ba, amma dai yana ta faman ba ta haƙuri. Amma anti ai gara a je kotun ko? Yanda ‘yan gulman nan suka kwashi zancen nan, sai su kwashi wannan su bar wancan. In ba haka ba haka za a yi ta mata kallon lalatacciya, kuma da ai Abban ne ya janyo. Haka ne, ba za a janye ba insha Allah. Yanzu zan kira momin. Baba Mubarak ma yanzu zan kira shi. Kafin gobe 12 mun iso Kana, insha Allah. A gabanmu za a yi komai. Yauwa anti, don wallahi yarinyar nan idan ba bulala ta sha ba, ba za ta shiga hankalinta ba. Kar ka damu, sai mun yi maganinta. Suka yi sallama suka ajiye waya. Nan take ta kira momi, bayan ta gama mata mitar yadda za a yi wannan babban al'amari ya faru ba ta gaya musu ba. Momin ta ce don Allah ba sai na taso ku ba. Ba gashi ma za a shiga kotun ba?
Wai ma wa ya gaya miki? Ina ruwanki? Gobe insha Allahu da safe muna nan zuwa da Mubarak. Ai ke ma kina da dangi, da za a cuce ki kuma a nemi a saka ki haƙurin dole. Suka yi sallama suka aje waya. Shi ma abban haka ya wuni a kasuwa ba tare da walwala ba. Sai ji yake kamar ana raɗa masa a kunne, gobe matansa biyu za su shiga kotu. Yana so a tabbatar da gaskiya a hukunta mara gaskiya, amma ai matansa ne, su duka biyan. A sulhunta a gida mana, ba sai an je kotun ba. Sai can da yamma an kusa tashi daga kasuwa, dabara ta faɗo masa. Don haka nan da nan ya karɓi mota suka fita shi da Lalo. Bayan ya sanar wa su Madu idan an tashi a kasuwa su wuce gida. Suna fitowa suka kama hanyar gidan Baffa. Duk Juma'a suna zuwa gaishe da Baba Yalwa shi da su Madu. Amma bai taɓa tunanin ya mata zancen ba sai yanzu. Yana da tabbacin in dai Rabin da ya sani ce, ko ta shirya za ta tafi kotun, idan Baba Yalwa ta sa baki za ta haƙura. Da sallama ya shiga gidan, Zulaiha tana tsakar gida, da haka ta yi masa iso har falo inda Baba Yalwa take zaune. Ta koma ta kawo masa ruwa, sannan ta shige ɗaki wanda yake cikin falon. Bayan ya gaida Baba Yalwa sun ɗan taɓa hira, ya ce, Baba, dama wallahi wata 'yar matsala ce ta taso a gidana, na rasa yadda zan yi da ita. Ta tashi daga kishingiɗan da ta yi, ta gyara zama. Subhanallahi, to Allah ya warware. Nan ya gaya mata abin da yake faruwa. Tunda ya fara magana take sallallami da tafa hannuwa. Ta ce, a gidan naka Usmanu? Ya sunkuya da kai kawai. Yanzu ita kuwa yarinyar nan me yasa take haka dan Allah? Ƙazafi da zargi irin wannan ai komai ƙiyayyaka da mutum ba za ka yi masa shi ba. Wallahi baba, to ni yanzu dai kin ga sun saka ni a tsakiya, sun sa ni a tsaka mai wuya. Na yi na yi na yi sulhu a gidan nan abin yaƙi. Ita ma momi saboda zancen yana yawo a gari, ta fi so a je a yi sulhun a kotu, don mutane su san an wanke ta. Amma ni wallahi baba ba na son a je kotun. Kin ga kamar ‘ya'yanka biyu ne, suna faɗa su tafi kotu. Duka naka ne, babu wanda zaka goyi bayansa don ƙiyayya. Shi yasa sulhun a gida ya fi sauƙi. Ita Rabi idan na bata haƙuri, gani take kamar ina goyon bayan Sauda ne. Ita kuma Sauda gani take kamar na ƙi sa baki a yi sulhu a gida. To ai ita Sauda bata da bakin magana. Wannan ai babbar ta'asa tai. Ita ko momi da gaskiyarta, don haka dole sai dai a bi ta a hankali. Ya sunkuya da kai, suka yi shiru na ɗan lokaci. Yanzu yaushe ne shari'a? Gobe ne da ƙarfe 12 na rana. Ta jinjina kai. To ai baka sanar da ni da wuri ba. Ko ɗaya ma ban san abin da yake faruwa ba. Kuma na ga ko juma'ar da ta wuce ma ka zo nan. Wallahi babu na yi zaton za a samu a yi sulhun a gida ne, shi yasa ne shiru da zancen. Da kuma jinjina kai cikin damuwa. To yanzu kaga dare ya fara yi, da safe idan Allah ya kai mu, zan zo gidan. Na san momi ba za ta ƙi haƙura ba. Amma wannan yarinya gaskiya Usmanu idan baka yi da gaske ba, za ta rusa maka gida. Yaranka da matarka masu tarbiyya da jin magana, amma daga lokacin da ka auro yarinyar nan fitina wannan daban waccan daban. Gaskiya ya kamata ta canza hali, ta bari a zauna lafiya. Yanzu idan aka je kotu, ai da kai da ‘ya'yansa suka tozarta. Suka sake yin shiru. Jima kaɗan ta ce kafin 11 zan zo gidan insha Allah, mun ga abin da hali zai yi. Na gode baba. Magariba ta kusa, da haka ya mata sallama ya fita. Ana ida da sallar magariba Zulaiha ta ɗauki waya ta fita waje can bakin gate. Ta kira ummanta ta sanar da ita abin da yake faruwa. Duk da ta yi mamakin hakan, ta yi dariya ta ce kai lallai yarinya nan ba ta da saiti. Ta zata duk abin da ta yi za ta sha shi yasa. To gashi nan ta ɗebo ruwan dafa kanta. Wallahi umma, ai lallaɓa Baba Yalwa zan yi ta tafi da ni na kalli drama da za a tafka. Ai ko ni ɗin ma insha Allahu kafin 10 ina gidan. Da ni za a je kotun nan na ga idan mara kunya. Suka yi sallama kowa na shirin zuwa ganin yadda za ta kaya. Ranar shiga kotu. Daga masallaci suka fito bayan idar da sallah asuba. Baban Farida ya karasa da sauri wajen Abba. Bayan amsa gaisuwar su Ahmad ya miƙa Abban hannu suka yi musabiha. Ya riƙe hannun Abban ya ɗan ja shi gefe. Bayan sun ɗan matsa daga wajen yaran ya ce Alhaji, ashe abin da yake faruwa kenan? Mata sun dage sai sun je kotu? Ya jinjina kai cike da damuwa. Wallahi dakta, na so ƙwarai su sulhu a gida amma abin yaƙi. Ikon Allah, to Allah ya kyauta. Ai abin ne gaba ɗaya babu daɗi wallahi. An rasa yadda aka yi aka ƙirƙiri wannan zance kuma yake ta yawo a unguwa. Don ka san ko ni sai da liman ya tambaye ni jiya fa. Ya kalle shi da mamaki. Allah dakta, amma ni bai mun magana ba kuma. Sannan ko jiya da na dawo daga kasuwa mun gaisa. Eh, ai ba zai iya maka ita ba. Shi yasa ni ya tambaye ni. Na dai tabbatar masa da babu wannan zancen, ƙage ne kawai.
Ya sunkuyar da kai kawai yana jijjiga kai ba tare da ya iya cewa komai ba. Baban Farida ya ci gaba. Ita ma mai ɗakina ta ce min za ta bi su kotun don za ta bayar da shaida idan ta kama. Allah ya kyauta. Amin ya Allah. Ka san idan aka ce zance ya shiga hannun shaiɗanan mutane sai inda ya tsaya. Amma dai da sun tsaya ɗin an yi sulhu a gida, hakan kamar zai fi. Wallahi babu yadda ban yi ba ka gani. To har yanzu dai ban fitar da rai ba. Ko kafin 12 ita momin za ta canza ra'ayi. To Allah ya warware. Amin dakta, na gode. Suka yi sallama a daidai lokacin da suka kawo gidan dakta. Ya shiga gida, Abba ya wuce yana hango su Ahmad da suka wuce suka bar shi da dakta. Tun jiya aka koma makaranta, da yake dama sallah break aka basu, suna koma sati 2 za su fara jarabawa fita. Ba ta cikin hayyacinta, da haka ta yanke shawarar ba za ta makarantar ba. Yara dai ta shirya su, Ahmad ya kai su. A firgice ta kwana, saboda ta samu tabbacin cewa momi bata janye ƙara ba, kuma ba za ta janye ba. Haka ta tashi a birkice. Shi kuwa Abu da yake har yau baya kula ta, ba a ɗakin shi ma ta kwana ba. Duk da shi ɗin ma ba a natse ya kwana ba. Ji yake kamar ‘ya'yansa ne guda biyu za su shiga kotu. Dukansu yana son su, baya so ya abin da za a taɓa kowa. Da haka wannan shiga kotun ji yake kamar shi za a yi wa tonon asiri. Da wuri ta tashi, ta shirya ‘yan makaranta, wanda dama Ahmad ya haɗa su da sa'auta da Khalifa ya kai su makaranta. Nan da nan ta haɗa abincin safe ta ɗora a kan tebur. Tana yi tana gode wa Allah da ya sa yau za ta fita a girki, don ta gaji da wannan gabar da Abba yake da ita, don hawa wani hantara ta ga yana yi. Haka take yin aikin tana yi tana share ƙwalla. Wajen ƙarfe 8:30 yayi Ummu ta iso, da yake Abban bai riga ya ci abincin safe ba, sai ta buɗe ɗakin baƙi ta sauke ta a nan. Bayan sun gama gaisa ta ce, wai har yanzu an rasa wanda zai wa wannan matar magana ne? Dole sai kun je kotun? Ta kalle ta sororo, ta ce, Kafin ta sake cewa wani abu, ta miƙe ta bata da sa nan, ta ce bari in je in kintsa. Ta fito ta fara shiga ɗakin Abban, ta sanar da shi yayi Ummu tana ɗakin baƙi, sannan ta wuce nata ɗakin. Ba wai wani abu za ta yi a ɗakin ba, amma dai ba ta son magana. Yanzu ma so kawai take 12 ta yi, a yi duk abin da za a yi a wuce, don tana cikin matsananciyar damuwa. Kafin ta ƙarasa gaban gado, ta jiyo sallama daga falon, wanda in dai ba kuskuren gane murya ta yi ba, to Sa'a ce ko Zulaiha. A sanye ta dawo falon inda ta hango Sa'a daga bakin ƙofa. Ta amsa sallama ta ce, Anti Sa'a ce? Ƙaraso mana. Ta ƙaraso ciki tana wani washe baki, ta zauna akan kujera. Ita ma sauran ta ƙarasa ta zauna. Bayan sun gaisa ta ce, lafiya dai na ganki da sassafen nan? Ta kalle ta da ɗan mamaki, ta ce, kin san mutanen ƙauye sun saba da sammako ai. Allah sarki, Allah ya sa dai lafiya. A'a lafiya ƙalau, wajen yaya na zo dama. Ta miƙe tsaye tana faɗin yanzu zai fito ai, bari na je na ƙarasa aikin da nake yi. Ta wuce ɗakin kafin Sa'an ta ce wani abu. Ta bi ƙofar ɗakin da kallo, tana dariya a ranta tana faɗin da mu za a je insha Allahu ai maganin mara kunya. Da yake akwai wuta, sai kawai ta miƙe ta kunna kanta tebin da ke falon. Tun dare lauyan momi ya sanar da ita shari'a su sai 12 rana, amma ya kamata a ce 10 zuwa 10:30 suna kotun. Da haka da wuri ta gama duk abin da za ta yi. Ƙarfe 9:30 lauya yana bakin gate inda yake jiransa a motarsa. Ya sanar da ita nan ɗin hanyarsa ce, da haka idan ya fito zai tsaya su wuce tare. Su ma Baraka da Mubarak da yake sun kwana da shirin zuwa Kano, ƙarfe 9 a cikin Kanan ta musu. A gidan Yaya Shafa suka haɗu. Suna zaune a falon Yaya Shafan bayan sun gaisa ta dube su ta ce Allah ya sawwaƙe. Ku dai dan Allah kada ku dinga ziga, ku bari su yi sulhu, ba sai an yi shari'a ba, tunda kun ga abu ne a cikin gida. Baraka ta juya da kai ta ce ai yanzu kam ya zama abu na kwararo Yaya Shafa. Haka ne kam, ni ma ɗin zan je asibiti ne, tunda sai 12 za a shiga zan same ku a can. Mubarak ya miƙe ya dubi Baraka, ya ce ai sai mu wuce ko? Suka yi sallama da Yaya Shafa ta wuce asibiti wajen aikinta, su kuma suka wuce gidan Rabi. Ƙarfe 9:30 ta gota kaɗan suka isa. Gaba ɗaya yaran suna nan, don har Ahmad ma yau excuse ya ɗauka a banki don yana son ganin shari'ar. Baba ƙarami ne kawai bai samu zuwa ba, sai ƙarshen sati. Suna jiyo muryar Baraka suka fito gaba ɗaya. Bayan sun gaggaisa, suka zauna a falo suna hirarrakinsu. A nan momi ta ɗauki wayarta ta kira maman Farida, wadda ita ma za ta bayar da shaida a kotun idan ta kama. Ba jimawa ta shigo a shirye, suka zauna ana ta ‘yan hirarraki. Shi ma Abban yana ɗaki ne, ba don yana da wani abin da zai ba, sai don bai san me zai yi ba. Ya ɗan yi bacci, saboda Baba Yalwa ta yi masa alƙawarin za ta zo ta yi wa Rabi magana.
Amma gashi har yanzu wajen 9:30 ma bata ƙaraso ba. Baya son ya mata waya kada ya dame ta, amma a zahiri ya fara shiga damuwa. Haka dai ya tashi ya shiga wanka, bayan ya fito ya shirya, sannan ya fito falo. Bai san da zuwan Sa'a ba, da haka ya mamakin ganin ta a falon. Wajen ta ya wuce ya zauna. Bayan sun gaisa ce, lafiya ne kuke ko? Ta karkata kai, lafiya lau yaya, dama zuwa ne na duba ku, da yake na kwana biyu ban zo ba. Kuma da yake ina so na roƙe ka dama ka ɗan ƙara min jari yaya. Ka san ina sayar da ruwa da kayan lemu, amma kwana biyu na daina saboda babu jarin. To yanzu da yake zafi ya zo, shine nake so ko za ka taimaka min na ɗan samu na ci gaba? Ya san da sana'a, dan shine ma ya saya mata firij ɗin, tun ma kafin ya auro Sauda. Ya ce, eh, ba zai gagara ba, amma dai ba yau ba, ki bari zuwa wani satin insha Allah za mu yi magana. To yaya, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya raya zuri'a. Amin ya Allah. Suka ɗan yi shiru, jima kaɗan ya miƙe yana faɗin bari na ci abinci, ko za ki dawo nan mu ci? A'a wallahi yaya, na ma karya alhamdulillah. Ya zauna akan tebur ya zuba abincin ya fara ci. Yana yi yana tunanin hanyar da zai bi ya sallami Sa'a ta koma inda ta fito. Dan ya san idan ta shaida duk abin da zai faru, to tabbas har Bici sai labarin ya kai. Shi ko ya fi so a bar yawo da zancen haka. Kafin ya cinye abincin, dabara ta faɗo masa. Da haka ya gama cin abincin, ya tashi ya shige ɗakinsa. Jimawa kaɗan ya fito da kuɗi a hannunsa ₦2,000. Ya zo ta bayan kujera ya miƙa mata yana faɗin, ga wannan, kya hau mota ko? To yaya, na gode, Allah ya bar zumunci. Amin. Yaushe za ki tafi ne? Ta karkata kai tana murmushi, ta ce zan ɗan jira rana ta ɗan ɗaga zuwa wajen 11 haka har zuwa 12. Dan zan shiga kasuwa kafin na wuce. Wanda nake sayayya wajensa baya fitowa da wuri. To, masha Allah, ya faɗi yana shafa haɓa. Tabbas ba haka ya so ba, dan ya san muddin Sa'a ta ji abin da zai faru yau, to kowa sai ya ji. Amma ba zai iya korarta ba, da haka ya wuce ya koma ɗaki ya rabu da ita. Yana shiga ya duba agogo, ƙarfe 10:05, Baba Yalwa bata zo ba. To ko dai ta zo ne tana wajen momi. Amma ai da ta zo, da za su zo su gaya masa. Ya ƙarasa ya zauna akan kujerar da ke cikin ɗakin, yana sake duba agogo, cike da damuwa. Tun safe wajen ƙarfe 7:30 ya shiga suka gaisa da ita, ya fito bai sake komawa ba. Yanzu ma dai tsoron komawar yake, dan idan ta kama aje kotun, to ya ma za a yi tafiyar? Ya san dai yara za su ɗauki momi su kai ta, to ita Sauda shi ne zai kai ta, ko ya za a yi? Ko kuma dai shi zai sa su a gaba ita da Rabin ya kai su? Ya ɗaga hannunsa yana kallon sama yana faɗi a fili, Allah ka sa ba za a yi shari'ar nan ba. Allah ka kashe zancen na ya fita daga bakunan mutane. Ya ajiye hannunsa ya dafe kai. Tabbas yana cikin damuwa. Suna nan zaune a falon momi ta fito ta zauna yayin da su Ahmad suka koma ɗaki. Ta dubi Mubarak ta ce, kaga yau Baraka ta hana ka zuwa aiki. Ko da yake kai ɗin ma baka ga nisan hanyar ba, daga Kaduna zuwa Kano. Ba ruwanki, gara mu je a yi da mu. Wannan ai ba ƙaramin abu ba ne, kuma duk wanda ya haɗa jini da ke, abin ya shafe shi. Maman Farida ta ce wallahi haka ne. Ta yi murmushi, ta ce na gaya wa lauyana, idan mun je kotun, in dai ta amsa laifinta, to a nemi sulhu a bar shari'a, mu yi sulhu alƙali ya shaida, amma idan bata nema ba, to a yi duk abin da ake yi a shari'a. Baraka ta ce wallahi da kin bar mara kunya ta girbe abin da ta daɗe tana shukawa. A zane wa ‘yar banza jiki wallahi. Maman Farida ta yi murmushi ta ce kai Hajiya Baraka, ai hakan ma yayi. Wannan kawai ya isa ki ga an bar wancan zancen an kama yaɗa labarin kotu. Ai in dai ta amsa laifinta a kotu sai a yi sulhun kawai. Ya zan yi tunda kun fi ƙarfi na? Ba na son raini ne wallahi. Yarinyar da tun kafin a haife ta kike zaman aure, baki bariki ba, sai yanzu da aka haife ta ta san daɗin ɗa namiji? Suka yi dariya gaba ɗaya. Wajen ƙarfe 10:30, lauya ya kira momi ya ce mata yana bakin gate. Ya kamata su fito don su isa da wuri. Ta miƙe tana faɗin barista ya ce mu fito yana gate, sai mu tafi gaba ɗaya. Bari na ɗauko mayafina sai mu wuce. Ta leƙa ɗaki inda su Ahmad suke, ta sanar da su su fito, sannan ta wuce nata ɗakin don ta shiryo. Jaka kawai ta ɗauko ta yafa mayafinta, ta fito falo ta tarar da Ahmad, Madu da Salim. Su ma suna falon zaune, suna dining suna jira. Tana fitowa ta ce ai sai mu tafi ko? Ta dubi Ahmad ta ce a motar Mubarak za mu tafi ni da su Mama Farida, ku sai ku taho a motar babanku. Ta dubi Salim ta ce ka je ka ce babanku za mu tafi. Yana wajen suna wara. Ya amsa ya fice, suka ɗan yi jinkiri suna jiran ya gaya wa Abba sannan su wuce. Kafin ya dawo suka jiyo sallama daga bakin ƙofa, ta ɗaga labule ta shiga da murmushi.
Da sauri Momi ta ƙarasa tana faɗin, "Sanda zuwa baba, maraba." Ta amsa ta shigo, inda Momi ta ƙarasa da ita kan kujera tana faɗin, "Ya na ganku a tsaye, ko fita za ku yi ne?" Ta sunkuya da kai yayin da Baraka suka dawo su ma suka zauna. Gaba ɗaya suka gaggaisa da Baba Yalwa. Yaran su ma suka ƙarasa aka gaishe ta. Momi ta dubi Salim wanda ya riga ya dawo. Ta ce, "Ka koma ka ce da abban naka ga baba ta zo." Ya amsa ya fice. Bayan sun gama gaggaisawa, Momi ta tashi ta shige kicin don kawo baba ruwa, yayin da Madu da Ahmad suka fice daga falon. Ta ɗan tsaya a tsakar kicin ɗin, tana mamakin zuwan Baba Yalwa a daidai wannan lokacin. Gaba ɗaya ma sau nawa Baba Yalwa ta taɓa zuwa gidan, kuma duk zuwan nata haihuwa aka yi, don ko da auren Sauda bata zo ba, sai da ta haifi Nawara sannan ta zo barka. Ta bi kicin ɗin da kallo tana tunanin ruwa za ta kai mata ko lemo. Tana nan tsaye Salim ya shigo, Abba na biye da shi. Ya yi tiris, don bai san da zuwan su Baraka ba. Yana mamaki, to su ma kotun suka zo rakiya kenan? Ya fara ba Mubarak hannu suka gaisa da yake shine a gefe. Ya tsuguna a gaban Baba Yalwa. Ta ce, "Ai sai ka kira Saudan ko? Sai mu gaisa gaba ɗaya, don kamar na makara ko?" Ya miƙe yana faɗin haka ne. Ya juya ya fita kafin su ƙarasa gaisawa. Ya bar su Baraka suna kallon ikon Allah. Tabɗija. Lallai akwai ɗan ƙaramin rikici. Abokan hira. Shin, kuna ganin Baba Yalwa za ta shawo kan Momi? Idan har ta shawo kanta ta haƙura, ya kuke tunanin za su ƙare tsakaninta da Abba, don na tabbatar za a ɗora mai laifi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.